أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da safiya. Ubangiji Allah ya sa inda muka ga wayewan gari lafiya, Allah ya sa mu ga wuni lafiya, Allah ka sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharri da fitintunu Allah ka tsare mu. Allah ka azurta mu da shugabanni adalai masu ƙaunar mu, masu son ci gabar mu. Allah, duk wani damuwa da ke jikin wani bawa naka, ya Ubangiji Allah ka yaye mai damuwarsa. Ya Ubangiji Allah ka azurta mu da arziki halalan ɗayyiba. A taƙaice, abin da yasa na ga ya dace in ɗan yi wannan bayani saboda mutane masu yawan tambaya akan issue na maganin hepatitis, walau hepatitis A, B, C, D, E, har zuwa dai abin da ya sawwaka. Amma dai abin da yake faruwa, mafi yawa dai an fi neman magungunan da suka shafi hepatitis B da C. So a tsarin namu a cibiyarmu shine maganinmu na hepatitis B ko C mukan ba da shi ne ga mutum tsawon shan wata 3. A mafi ƙaranta abin da muke so a yi amfani da maganin kar ya gaza watanni 3. Saboda ita hepatitis da ake gani, wallahi duk wanda zai ce ma zai baka maganinta sati ɗaya ko biyu kusan, to ba za dai mu ce ya yaudare ka ba ne. Amma abin da yake faruwa shine akwai rashin ganewa. Idan har Allah zai baka abin nan ɗin da zaka iya ba mutum, a ce misali ƙila ya kwantar da cutan, a je a gwada sati ɗaya biyu babu ita. So idan ka san mecece cutan, to ya kamata kuma ka san wanne irin adadi ne ya kamata ka ebar ma mutum ya je ya amfani da magani. Saboda tsakanin da Allah, duk cutan da aka ce wannan cutan viral ce a cikin ɗan adam, jininsa ya ɗauki wannan viral ɗin. To tsakanin da Allah, cire ta a cikin sati ɗaya ko biyu ko uku ko wata ɗaya ba abu ba ne da yake the best. Abin da yake the best shine a ƙarance a ce ka sha maganin wata 3. Ina ganin kusan ko a asibiti za ka in za su baka irin su antibiotics da suke badawa ga issue na hepatitis, za ga cewa suna bada magani ne baya gaza watanni 3 misali. So alhamdulillah, mu Allah ya mana rahama, ya mana ni'ima da ya ba mu magunguna na musulunci da na gargajiya, wato itatuwa da tsirrai kenan. Kuma cikin taimakon Allah, waɗannan magunguna Allah yana sa waraka a cikinsu idan har mutane suka yi amfani da su, kuma da yawa an yi amfani da su an dace. Wannan abu ne wanda ba yau aka saba ba. Cikin ikon Allah za ga cewa viral na HIV ana sha mai magani a warke. Kaga wannan rahama ne na Allah, kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa babu wata cuta da Allah ya saukar sai da aka saukar da maganinta, to gaskiya ne. So don haka yana da kyau kai mai neman magani ka natsu, na farko ka san inda za ka nema magani, na biyu ka bi dokan magani. Idan ka bi, da izinin Allah, Allah zai baka lafiya. Misali, a ƙa'ida na issue na duk wata cuta na viral, idan za a ba da maganinta, idan da son samu ne, in banda Allah yakan jarabce mu da talauci da rashin kuɗi kenan. So yana da kyau kafin a ba mutum wannan maganin ya fara aiki da wannan maganin, yana da kyawu ya je asibiti ya shiga lab, a je a yi mai gwaji. Na farko an tabbatar da kana da hepatitis ɗin, misali ƙila hepatitis B ne kake da ita. So na biyu kuma abin da yake the best shine ana buƙatan ka je kai liver function test. Sannan na uku, uwa uba, idan za ka sha magani irin duk cutar da take da viral haka, yana buƙata ka je ka yi viral load test. Idan ka je kai viral load test, za a ga adadin yawan viral ɗin da ke cikin jininka. Sannan idan ka sha magani, in son samu ne, kamar misali ƙila sai ka Allah ya kawo sanadin ƙila za ka je ka sha maganin mu na wata 3 ne misali. Sai Allah ya kawo jarabawa, sai a ce ƙila ka je ka koma ka ga akwai har yanzu still tana nuna cewa wannan hepatitis ɗin is positive misali.
So abin da ya fi dacewa shine idan kana da ƙarfi za ka je ka koma kai wannan viral load test ɗin, sai ka gani shin idan kai wannan viral load test ɗin me zai nuna. Kuma ai ga result ɗinka na farko, sannan ga na biyu, yanzu wanne irin ci gaba ka samu, kuma me ya rage a cikin jinin? So kaga kenan idan har za ka yi haka, za ka san cewa maganin da aka baka tabbaci ingantaccen magani ne, sai dai lokacin cire wancan cutar ne Allah bai kai wa'adinsa ba. Wallahi akwai wanda na ba magani na hepatitis, da na ya sha na wata 3, na ce mai ya je ya gwaji, ya ce a shi ba zai gwaji ba, ya ƙara sha ba matsala. Na ce ba kada matsalan komai, maganin mu baya cutarwa. Wallahi sai da yayi na wata 6 a jere kafin ya je ya gwada. Cikin ikon Allah kuma da ya je ya gwada, ya zo ya ce min, "Wane, wallahi babu wannan cutar." Na ce, "Alhamdulillah, dama haka ake fata." Na ce ai shi yasa na ce tun wata 3 ka je kai gwaji. Wallahi wani zai sha ma na wata 1, 2 babu ita, kuma ko da an koma ba za a same ta ba. The only thing, zai je ma kansa rigakafi a asibiti domin samun kariya da wannan cutar. So don haka abin da muke ba da shawara, duk wanda zai yi ƙoƙari ya maganin nan, ciwo ba a masa wasa, kuma babu wani ciwo da zai shiga jikinka tun yana farko wai a ce ma kar ka magance shi. Wallahi ba a baka shawaran da ya dace ba. Ka nema magani ka sha, ka fitar da wannan cutan a cikin jininka. Allah ya raba ka, ya raba kowa naka da shi, shine ya bi. Kar ka yadda ka ce ma kana da viral na hepatitis a cikin jininka, a ce ma bai kai wa'adin ka sha mai magani ba. Wannan kuskure ne. Duk wata cuta in tana kankanta, tana karama, ake magance ta a samu lafiya a rabu da ita. Wannan shine a taƙaice. Kamar yadda yake, waɗannan su ne robobin da muke badawa guda uku. Wannan roban duk kowace aƙalla tana iya ɗaukan ma wata 1 ne ka aiki da ita. So idan har ka yi aiki da wannan maganin na wata 3, insha Allahu za a samu abin da ake nema na good result da taimakon Allah. Sannan kuma ga wanda duk ya siya wannan maganin na wata 3, mukan ɗauki wannan antivirus ɗin, Chinese green tea ne, mukan haɗa mai da shi wannan, mukan sa shi ne as a kaman gift, a matsayin gift, domin dai samun a ga cewa Allah Subhanahu Ta'ala ya kauda ma da wannan cuta na virus na hepatitis a cikin jininka cikin taimakon Allah. Wannan green tea ɗin na antivirus yana da matukan shi ma amfani a jikin ɗan adam. Yana yaƙan cututtuka irin su infection, oda, hanta, ciwon zuciya da sauransu. Yana da matukan amfani, ana amfani da shi ko da shi kaɗai ne ka dafa ka mai da shi ruwan shayin ka kana sha a lokaci lokaci, yana da matukan amfani. So shi yasa muka yi abin nan cewa duk wanda ya siya wannan na wata 3 a jere ba tare da ka rarraba ba, so za mu baka wannan antivirus green tea, Chinese green tea ɗin kyauta. Amma wanda ya ce zai siya na wata ɗaɗɗaya, to bai da wannan garaɓasan. So wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, ya sa muna yi akan daidai. Duk waɗanda ba su da lafiya gida ko asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Magabatanmu da suka riga mu tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yau, Ubangiji Allah ka yi musu rahama. Mu kuma da muke duniya, Ubangiji Allah ka sa idan namu mutuwar ta zo, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta, lambar wayar mu ita ne 080 37 62 4598, 080 37 62 4598. A lambar nan idan ka neme mu, insha Allahu za ka iya samun mu akan WhatsApp namu. Idan ka kira mu, ƙila wani lokaci za ka kira muna busy, za ka iya tura mana saƙon WhatsApp a cikinta, insha Allahu za mu baka amsa daidai da abin da kake buƙata. Yawanci wasu sukan yi mana message ta Facebook, wallahi lokacin kafin mu tsaya mu karanta na Facebook yana ba mu wahala. Amma in dai zaka turo saƙo a WhatsApp, insha Allahu a yau in ka turo shi, yau za a baka amsan ka da taimakon Allah. Kuma ka tsaya kai bayani cikakke kawai, ba wai sai muna online ba. Duk bayanin da ya dace na lafiyan ka, kai mana bayani, da izinin Allah idan aka hau za a baka ansa daidai da abin da kai ka buƙata da taimakon Allah. Wannan shine, a nan zan dakata sai wani jiko in Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu. A huta lafiya. Na gode.